الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Asabar 6 ga watan Ramadan shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da Alaramma Malam Yusha'u Muhammad Sani Kwaran Ganuwa a wannan nan masallacin Juma'a na Salahuddin Al-Ayubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan Al-Banna a nan tsohuwar Karagusau. Muna cikin wato ayoyi na farko na suratul Rum insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون.
Na'am, alhamdulillah. Mun fara tafsirin waɗannan ayoyi jiya da shekaran jiya da Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim gulibatur rum, wato an rinjayi Roma, wato an ci nasara akan Romawa, wanda mun fassara shi akan cewa malamai sun tafi akan cewa abin da ake nufi shine wato Farisa ta yi nasara akan Rum a wani yaƙi da aka yi. Kuma kamar yadda muka yi bayani, wato wannan Farisa da Rum sun daɗe suna yaƙi, amma yaƙin da aka fi sa ran shine wanda wannan aya ta sauka akan shi, shine yaƙin shekara ta 614 zuwa 15 na wato haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 4 zuwa 5 da fara da'awa kenan ta manzanci. Kuma kamar yadda muka karanci jiya, Malam Aljazairi ya kawo mana magana cewa wannan yaƙi ya faru a wani wuri da ake ce ma Aljazira a cikin Iraq. To shi wancan yaƙi na shekara ta 614 zuwa 615 shine yaƙin da wato Farisawa suka ƙwace Falasɗin da birnin Kudus, kamar yadda muka bayani jiya. Shi kuma wannan magana ta wato Aljazairi wanda ya ce yaƙi ne da aka yi Aljazira, shine kenan a wani gari da ake ce ma Antakiya, wato Antakiya kenan, Antioch, shine na wanda aka yi a shekara ta 613 da haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Da kaga kenan dai wato shekara ce ta 613, 614, 615 ake magana jere. Wato sai dai shi na wannan wuri da ake kira Aljazira an yi shi ne a shekara ta 613 miladiya. Shi kuma cin wato ƙasa ƙwace Falasɗin da Kudus ya faru a shekara ta 614 zuwa shekara ta 615 miladiya. To shine wanda malamai suke cewa yaƙin da ake magana ana wato a tsakani a cikin dogon yaƙin da aka yi tsakanin Farisa da Rum, to waɗannan ɓangarorin yaƙoƙar su ne ake magana a cikin wannan aya. Kuma kamar da muka yi ishara jiya, Malam At-Tabari ya ce wasu malamai suna karanta galabatin Rum, wato suke cewa ma'anar shi shine a Rum ta yi galaba akan Farisa, wato kenan sun ɗauki abin sun kai shi ne Can gaba kenan. Amma suka ce ma'anar wa min ba'di galibihim sai galibun suna ana wato suka ce wannan yana nufin bayan galabar da sun kai, to kuma musulunci zai galaba a kansu. To sai dai kamar yadda muka ambata jiya, Malam Tabari ya ce wannan karatu shadin karatu ne, wato abin da zai zama mutawatiri wanda dukkan malamai ko kuma kusan dukkan malamai na ƙira'a suka tafi akai shine gulibatul rum. Kuma mun karanci fasarar fi adnal ard, wanda anan ne wato shi a Tabari ya kawo magana Aljazira, kuma wato wasu malamai shi kuma aka kawo magana Ibn Umar cewa ya ce a ɓangarorin Sham. Ita kanta Aljazira cikin wato boda ce tsakanin Iraq da Sham. To amma kaga Ibn Umar ya ce a ɓangarorin Sham ne, wanda ya daidai da waɗanda suka ce suka yi bayani akan wato yaƙin da aka yi a Falasɗin. To shine Allah madaukakin sarki ce wahum min ba'da galibihim sayaglibu. Su ɗin Romawa bayan an yi nasara a kansu, to nan gaba za su yi nasara. A Tabari ya ce sayaglibu na Faris, wato za su yi nasara akan Farisa wadda ta yi nasara a kansu yanzu. Aljazairi ya ce wahum min ba'da galibi Faris a Roma sata galibu Rum Farisa, wato bayan Farisa ta yi nasara akan Rum, to Rum za ta sake nasara akan Farisa. Wannan wani alƙawarin Allah ne, wato wani abu ne da bai faru ba, gaibi ne, amma Allah ya faɗe shi. Yana daga cikin gaibobi da Allah ya faɗi cikin Qur'ani wanda kuma suka tabbata, wanda yake nuna gaskiyar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko shi kuma musulunci gaskiya ne. Domin gashi yanzu wani abu ya faru, Allah ya ce ga kuma abin da zai faru nan gaba. Ga lokacin kuma bai faru ba, kuma ana ganin wahalar faruwar shi, saboda ita Rum a lokacin ta riga tana fuskantar matsaloli masu yawa na cikin gida da kuma na waje. Can ɓangaren ƙasashen Turawa suna kawo ma daula hari sosai da sosai. Cikin ƙasa kuma cikin gida akwai jayayyar siyasa mai yawa. Ita ko Farisa lokacin tana bunƙasa, tana ƙara ƙarfi. Don haka kowa na ganin yana da wahala Rum ta galaba akan Farisa, musamman shekara ta 613 Farisa sun yi galaba akan Rum. Aka zo shekara ta 614 sun kai galaba akan Rum. An ka zo shekara ta 615 sun kai galaba akan Rum. Da an ka zo shekara ta 616 sai gashi Farisawa sun kai har bakin katangar Kustantiniya, shine babban birnin daular Rum ɗin kenan. Wato sai gashi Farisawa har sun kai bakin katanga ɗin, sun zagaye garin. To kaga kamar wato daular ta zo tana gab da faɗuwa kenan. To kaga ba mai yarda, ko kuma abin yana da nauyi a ce Rum za ta sake yunƙurwa ta sake korar Farisawa. To amma sai Allah ya ce hakan zai faru a cikin wannan aya. Wato ainihin fi bid'i sinin, a cikin shekaru 3 zuwa 9, shine ma'anar bid'i sinin, shekaru 3 zuwa 9. Aljazairi ya ce fi fatarati ma baina 3 sanawat ila 9 sinin, wato a cikin zango wanda wato ya fara daga shekara 3 zuwa shekara 9. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce fi qaulillahi azza wajal, a cikin magana Allah madaukakin sarki da ya ce alif lam mim gulibatir rum fi adnal ard wa hum min ba'di galibihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Qala Ibn Abbas ya ce kana al mushrikuna yuhibbuna an yazhara ahlu Faris. Mushrikai na Makka sun kasance suna son Farisawa su yi nasara ala Rum, bisa ga Romawa, li'annahum wa iyyahum ahlu awthan, saboda da su da su duka suna bautar gumaka ne. Wato da su Qurayshawa da su Farisawa suna bautar gumaka. Don haka su Qurayshawa suna son Farisawa su yi galaba akan Romawa a cikin yaƙin da ake yi. Wa kana al muslimuna yuhibbuna an tazhara Rum ala Faris, su kuma musulmi suna son Romawa su yi galaba akan Farisawa, li'annahu ahlu kitabin, saboda su mabiya addinin littafi ne. Don haka sai wato gardama ta barke a cikin Makka. Gashi ba inda ake yaƙin can nesa ne, Amma sunan gardama suke fafa. Quraysh ana cewa ai Farisawa za su ci nasara, musulmi suna cewa ai Rumawa za su ci nasara. Wadda kira, wato an ambaci cewa anna Ababakarin, cewa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu rahana Qurayshan, wato ya sanya wato abin nan na jayayya tsakanin shi da Qurayshawa, wato abin da ake ce da turanci betting ko ya yi betting, ya yake da Hausa? In na ce aji yawa. Ai sayyidina Abubakar ya yi aji, ya sa aji tsakanin shi da Qurayshawa ga lokacin ayoyin haramta caca ba su sauka ba. Kun san ayoyin haramta caca ba su sauka ba sai Madina. Don haka a Makka wato duk ana gwaggwadawa da ayoyin hana shan giya da ayoyin hana caca duk ba su sauka ba. Don haka sai na Abubakar ya ce ya yi aji da shi da Qurayshawa. Wannan ta zo a cikin hadisi mai tsawo in ji Aljazairi. Wa qala Tirmidhi fihi, wato a cikin hadisin, wannan hadisin da Tirmidhi ya rawaito ya ce hadisun hasanun, wato hadisi ne hasanun sahihun amma garibun. Wato wannan kenan dan ƙarin bayanin da Aljazairi ya mana. Sayyid Qutb ya ce thumma ja'atin nubuwatu sadiqa, wato sai ya zama cewa a labari na gaibi shine annubuwa na gaskiya, wato sai Allah ya saukar da labari na gaibi na gaskiya bai galabatin Rum, cewa Rum za ta yi nasara fi bid'i sinin, a cikin shekara 3 zuwa 5. Wa qad rawa Ibnu Jarir, Ibnu Jarir ya ruwaito bi isnadihi, daga isnadin shi, an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi ibn Mas'ud Allah ya kara mashi yarda, kala ya ce kanat Faris zahiratun ala Rum, wato Farisa ta kasance ta yi galaba akan Rum. Wa kana al-mushrikuna yuhibbuna an tazhara Farisa ala Rum, kuma ko da ma su mushrikai suna sha'awa, suna so Farisa ta yi galaba akan Rum. Wa kana al-muslimuna yuhibbuna an tazhara Rum ala Faris, su kuma musulmi suna so Rum ta yi galaba akan Faris, la'annahum ahlu kitabin, saboda su ma'abota littafi ne. Wa hum aqrabu ila dinihim, kuma su suka fi kusa ga addinin su na musulunci. Wato su kiristocin Rum sun fi kusa da musulmi a cikin addini, don haka sai musulmi na guri suna so ya zama su sun kai nasara. Falamma nazalat alif lam mim gulibatur rum fi adnal ard wa hum min ba'di galibihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka, kalu sai sahibaka yaqul, ka ji mutumin ka abin da yake faɗi, wai wanda suke nufi da abokin shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ka ji abin da abokin ka yake faɗi, ka ji wai yana cewa inna ruma tasharu ala faris fi bid'i sinin. Ka ji wai yana cewa wai Romawa za su yi galaba akan game da shugabanci bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga suna ƙaryata tarihin musulunci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar, Allah ne da kanshi ya tabbatar da shi a matsayin mai gaskiya. A cikin ayat da Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, malamai sun ce a sayyidina Abubakar ake ne, wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, da wanda ya gaskata shi. Malamai suka ce wanda ya gaskata shi ne sayyidina Abubakar, wanda ya zo da gaskiya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya gaskata shi shine sayyidina Abubakar. Ko kuma wato ainihin da kuma wasu ayoyi da yawa waɗanda Allah maɗaukakin sarki magana kan sayyidina Abubakar da gaske shi. To sai ya ce sadaka, lalle ko yayi gaskiya. Kalu, sai suka ce mashi hallaka an tukamira an nukamiraka, kana ka yarda mu yi aji da kai, ka aza wani abu mu aza wani abu, in mu mun kai gaskiya ka ba mu abin da an ka aza, in kuma kai gaskiya mu baka abin da mun ka aza. Mu kuma abin da mun ka ce shine ba ran da Rum za ta ci nasara akan Faris, kai kuma ka ce Rum za ta ci nasara akan Farisa, to a aza wani abu. Waje a fi khabarin akhar, a cikin wani hadisi ya zo cewa anna zalika kana qabla tahrimir rahan, wannan ya zo ne kafin a haramta caca, bi wasfihi min al-maisara, wato wannan irin aji din shi lokacin da addini musulunci ya haramta caca, to sai zama duk irin waɗannan abu an haramta su. Wato betin Ya shigo cikin caca a musulunci. Don haka yanzu duk wanda ya betin ya yi abin da Allah haramta. Kamar yanzu masu irin betin na ƙwallo ko? Ka san yanzu babban betin da ake shine na ƙwallo, shine in an ka ce gobe za a buga ƙwallo tsakanin wani tim na Ingila da wani tim na Ingila, ko kamar mai sunan tim ma, kamar Manchester United ko da kuma menene guda ba shine ba, ai Man ita ce Manchester, Arsenal ko ya. To in an ka ce za a buga ƙwallo, to shikenan in can Ingila za a buga ta, amma nan za ka iske da ma'aikacin gwamnati da mata aure da matasa, wasu matasan ma kuɗin uwayensu za su sa ciki, ita ma mata aure kuɗin ce wannan da an ka bata ne za ta kashe duka, sai a ta beti. Betin ɗin yawa gare shi, wasu za su betin cewa Manchester za ta ci Arsenal, wasu kuma su betin cewa Arsenal za ta ci Manchester, wasu kuma su betin cewa Manchester za ta fara cin harko da za a yi, wasu kuma su ce Arsenal za ta fara cin harko, wasu kuma su betin cewa za a fara cin ƙwallo kafin a je half time, wasu kuma su ce sai an je half time, wasu kuma su ce ba za a ci ba sai an yi penalty, wasu kuma su ce ba za a yi penalty ba, wasu kuma su ce wani ɗan ƙwallo, sai a ce a faɗi wani ɗan ƙwallo a ce shi zai fara cin ƙwallo, wasu kuma su ce a'a wani zai fara ci. To haka dai an ba mutane aiki malam, sai ka iske cewa mutane su ta cikon da can takardu ne ake ciko, ana ce mashi pool. Mu lokacin da muka tashi muna yara pool ake ce mashi ko. Da yawan ma masu pool ɗin nan ba su ma san homi ke faruwa ba, wallahi ba su ma san ko ma'ana pool ɗin ba, amma dai za su sayo takardu su zo su ta cikawa, su ta cikawa. Kuma ga lokacin mu da muka tashi muna yara, ga rediyo ma aka bin ƙwallo, babu ko talabishin. Yanzu ko kaga an samu ci gaba da talabishin ma ake bin ƙwallo. To wannan betin gabaki ɗayan shi musulunci ya ce caca ce, a shari'ar musulunci caca ne, kuma duk ya shigo cikin abin da musulunci ya haramta. A ce wato a shekara ta biyu ta hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar da suratul baqara, Allah madaukakin sarki ya halatta su, ya haramta su. Yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Daga baya cikin suratul ma'ida Allah madaukakin sarki ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fashtanibu. To kaga kenan wannan abin da ya faru a Makka, wanda sayyidina Abubakar ya yi betin, wato ya aza wasu raƙuma cewa lalle tun da Allah ya ce Rum za ta yi galaba akan Farisa nan gaba, to ko shi ya gaskata haka za ta faru, kuma abin zai faru fi bid'i ne a cikin tsakanin shekara 3 da 5. To shikenan sai ya zama cewa fa baya uhu ala arba'i qala'isa ila sab'i sinin. To a nan a riwayar da Sayyid Qutb ya kawo riwaya ce wadda ta nuna cewa Sayyidina Abubakar ya aza matasan raƙuma mata, su ne qala'is, wato matasan raƙuma mata su ne raƙuman da sun isa hawa amma ba su kai shekara 9 ba. Duk raƙuman da ta kai shekara 9, to da larabci ana ce mata annaƙatu, ta zama babban raƙuma kenan naƙatu. Amma in ba ta kai shekara 9 ba amma kuma ta wuce yarinya, to sai a ce mata ƙalisa. To shine sai yasa qala'is guda 4 cewa a cikin shekara 7 Rum za ta sake nasara akan Farisa. To wannan riwayar da Sayyid Qutb ya kawo ce, amma a mafi yawan riwayoyi an ce abin da ya fara da shi shine raƙuma 10. Raƙumi 10 ne ya fara sawa akan cewa su ne zai bayar idan Rum bata ci Farisa ba. In kuma Rum ta ci Farisa to su sai su bashi. To wannan kenan. Famadat as-sab'u wa lam yakun shay'un. Sai an ka shekara 7 ba abin da ya faru. Fa fariha al-mushrikuna bidhalik, sai mushrikai suka yi farin ciki da wannan.
Fa shaqqa alal muslimina, sai abin yayi ma musulmi nauyi, musulmi suka damu. Fa dhukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka aka ambata masa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bid'u sinina indakum, menene ma'anar bid'u sinina a wurin? Kalu, sai suka ce dunal ashara, abinda bai kai shekara 10 ba, wato ba shekara 7 ne bid'u sinina, wato cewa a sa shekara 7 to nan wani zalunci ya shiga, don ba a sanya abin da ya kamata ba kenan. Tunda bid'u sinin Qur'ani yace, to bid'u sinin kuma yana nufin shekara 3 zuwa 9, don haka shine dunal ashara. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idhab fazayidhum, kuma ka ƙara musu yawan raƙuma, ka ce na ƙara yawan raƙuma. Wazdid sintaini, ka ƙara shekara 2 min al'ajali na lokaci. Yanzu ba shekara 7 aka yi ba, to ƙara shekara 2 su kai 9, ka ce nan da shekara 2 Rum za ta yi nasara, kuma na ƙara yawan raƙuma. Ƙala shine wato a ɗabari ya ce, kamar yadda shi wannan duka riwaya wadda sai Kutub yake kawo a ɗabari ya kawo ta, ba wai riwaya kan shi bace, daga at-Tabari ya ɗauko yawa. To sai at-Tabari ya ce fa ma madatus sintani, shekarun 2 ba su cika ba, hatta ja'atir rukban, sai da mahaya suka zo da labari bi zuhurin Rum ala Faris, na nasarar Romawa akan Farisawa. Wato kaga ga wancan labari, ga lokacin ba waya, ba rediyo, ba talabishin, labarin ma sai 'yan kasuwa sun tashi daga Makka sun je can, sannan in sun ka dawo sai su zo da labaran duniya, ka gane. To shine sai mahaya waɗanda sun kaje wurin kasuwanci sai suka dawo da labari cewa ai ta juye yanzu, Farisawa, Romawa sun ci Farisawa. Fa farihal mu'minuna bidhalik, sai mu'minai suka yi farin ciki da wannan. To in za mu bi tarihin, wato in muka bi shekarun, kamar yadda na ce maku, yaƙin Antakiya shi ne birnin da Turawa ka ce ma Antioch, amma Laraba suna ce mashi Antakiya. To wannan kaga birni ne cikin Sham yake, amma yana boda da Iraq. Shi ne wanda wato jiya muka ambaci cewa Aljazairi ya kira shi da suna Aljazira, ana ce mashi Jaziratu Sham, wuri ana ce mashi Jaziratu Sham, wasu kuma suna kiran shi da wani suna, amma dai ana ce mai jazira. Abin da yasa ake ce mai jazira saboda yana tsakanin gulabe guda biyu, gulabin wato Furat da gulbin Dajala, su ne gulbin Euphrates da gulbin Tigris kenan da Turanci. To wannan yaƙin shine yaƙin farko wanda Farisawa suka yi galaba akan Romawa a lokacin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama manzon Allah, ba to ba kafin ya zama ba. To wannan yaƙi shine na farko, an yi shi a shekara ta 613 miladiya. To ga dukkan alama shi wannan riwaya ta ɗabari ga wannan yaƙin ta koma, saboda duk lokacin kowace riwaya ka ɗauko sai ka diba wani yaƙi take magana a kai, in ba haka ba lissafin zai kucce maka. To kaga yanzu in muka ɗauki shekara ta 613 miladiya, sai da na Abubakar idan ya saka ya yi aji a shekara ta 613, in an ka shekara 7, shekara nawa kenan? Eh? Kun ga shekara 620 kenan ko? To abin da ya faru kenan, aka yi shekara 600 da an kai shekara 7 ya zama ana 620 miladiya, ba abin da ya faru. Ba ma wai ba abin da ya faru ne ba, a'a, Farisawa sun ci gaba ma da canye Romawa ne a wurin yaƙi. Kun ga shekara 7 sun ƙare kenan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ƙara biyu. Kaga in ya ƙara biyu sun zama shekara nawa kenan? Shekara 9. Ya zama shekara ta 600 da nawa kenan? Shekara ta 622. To a wannan shekara ta 622 sai Romawa suka fara cin nasarar farko akan Farisawa.
Kun gane ai, wato a cikin wannan shekara ta 622, to lokacin ne sai abubuwa suka canza, sai zama yanzu sai Romawa suka koro Farisa, suka fara cin nasarar farko. Wannan shi ake ce ma yaƙin Issos. Yaƙin Issos, wannan yaƙi na Issos, wannan gari na Issos gari ne na boda tsakanin yanzu ƙasar Turkiya, ɓangaren ƙasar Turkiya wanda ake ce ma Anatolia, da kuma ƙasar Armenia ta yanzu. To daidai wannan wurin nan ne wannan gari ke Issos. To nan ne Romawa suka fara cin nasara akan Farisawa. Wato nan ne lokaci canza, Allah ya ba Romawa nasara. To kaga shine sai labari ya zo cewa Romawa sun ci nasara a shekara ta 9 daga wancan lokaci. Kaga abin da Allah ya faɗi ya yi daidai, kuma kaga sai ya zama cewa musulmi suka yi farin ciki. To kamar yadda na fara gaya mana tun ranar farko da muka fara wannan kissa, wato nasara ta wannan al'amari guda biyu ce take tafiya lokaci guda, amma sai in ka fahimce da zaka danganta ta. Wato ana yaƙi tsakanin Farisa da Rum, ana nasara, wasu guda na nasara akan guda, amma a lokaci guda kuma a tarihin musulunci, musulunci shi kuma yana samun tashin nasara tare da waɗannan nasarori. To kaga yana da kyau mu riƙa danganta nasarar da musulunci ka samu da kuma waɗannan abubuwa da ke faruwa. Misali kamar kaga na gaya mana cewa shi yaƙin Farisa da Rum an fara shi, wato ya ɗauki wani sabon salo a shekara ta 610 miladiya. Sannan kuma sai na ce muku me ya faru a shekara ta 610 miladiya a musulunci? Me ya faru? Kun mance shekaran jiya na faɗa. Na ce me ya faru? Eh? Yawwa, sai na ce maku a kuma wannan shekara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama manzon Allah. Shekara ta 610 miladiya. A lokacin ne shi kuma ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan wannan dauloli na duniya guda biyu Allah ya gama su yaƙi daidai lokacin da Allah ya ce Annabi ya zama manzon duniya, domin ya zama cewa wannan lokaci shine matakin farko na roshewar su biyu gabaki ɗaya. To yanzu ai kun fahimci nasarar musulunci a cikin abin ku. To shi kuma wannan shekara ta 622 miladiya, lokacin da Romawa suka fara cin nasarar farko akan Farisawa. Na farko dai kaga abin da Allah ya faɗi cikin Qur'ani ya tabbata, ko ba haka ba? Sannan musulmi sun yi murna, kuma sayyidina Abubakar ya ci aji, ko ba haka ba? To amma kuma me faru a cikin shekara ta 622 a tarihin musulunci? Me faru shekara ta 622 miladiya? Me ya faru? Ai wannan shi na faɗi yanzu, ai na faɗe shi. Kai yanzu kuma ina tambayar ka me faru wanda ban faɗi ba, naka za ka ƙara. Me faru? Yawwa, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 622, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara ce ga musulunci ko ba nasara ba ce? Ya take nasara? A ai ba su dawo har yanzu, ai kace amma ai har yanzu ba su dawo ba. Kawai Rum ce ta yi nasara akan Farisa, nasara farko, tunda kaga yaƙi ne an kai tai nasara farko. Amma ita ce hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, mun ka ce nasara ce ga musulunci. To ya take nasara? Saboda an kafa gwamnatin harko ta musulunci, kuma musulunci ya samu damar wurin da ake iya yin shi 100% a bi Allah gabaki ɗaya. Kuma mun ne aka fara samun cibiyar harko da an ka iya cin duniya. Wato wannan hijirar da an kai, ina an ka fara samun cibiyar harko ta an ka ci Farisa, an ka ci Rum ɗin baki ɗaya. Kila shi kaka son ka ce ciyaman. Yawa, an fahimta ko? Wato roshewar Farisa da Rum. To wannan hijira da an kai, ana an ka fara samun cibiyar da za a ci Farisa da Rum ɗin gabaki ɗaya. Kaga lokacin da Rum kamar murnar ta ci nasara akan Farisa, shi ko musulunci yana murnar samun cibiyar da zai ci Rum da Farisa gaba ɗaya. Yawa, to kun gani, to don haka shekara ɗin nan, wato ku lura da cewa shekara ta 622 miladiya, wanda shine shekara ta tara da Farisa ta ci Rum a yaƙin farko kenan na Antioch a wannan riwaya ta Addabari. To shekarun nan tara sun yi daidai da lokacin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ainihin a riwayar Tirmidhi, riwayar da Imam Tirmidhi ya kawo a cikin Sunan Tirmidhi ta sha bamban da wannan ta At-Tabari. Kaga shi a Tirmidhi, wato riwayar da ya kawo shine cewa da aka ci, da Farisawa suka ci Rum da yaƙi, sai Allah ya sauko da waɗannan ayoyi lokacin da Ƙuraishawa suke ta murna suna yi ma musulmi bugun gaba, sai Allah ya sauko da waɗannan ayoyi. Da Allah ya sauko da waɗannan ayoyi, sai Sayyidina Abubakar ya tashi ya zagaye Makka yana ta karanta waɗannan ayoyi ko ina, yana shi ma yana faɗa ma Ƙuraishawa ga abin da Allah ya ce. To shine su ma sai sun kaji haushi. To sai Ubayy bin Khalaf ya ce ma Sayyidina Abubakar, ka zo mai aji mana, in har abin da kuka faɗi gaskiya ne ka ci abin da mun ka aza, in kuma abin da mu mun ka ce gaskiya ne ku ci abin da mun ka aza, wai mu ci abin da kun ka aza. To sai Sayyidina Abubakar ya yarda, amma sai shi Ubay bin Khalaf sai ce mishi, to tunda kun ce annabin ku ya ce tsakanin shekara 3 zuwa 9, to mu ɗauki tsakiya mu sa su shekara 6. Kaga in kun ka ci nasara a shekara ta 6, ewa in an kai shekara 6 in Rum ta yi nasara to ka ci ajin da an kasa, in kuma cikin shekara 6 ba a ci nasara, Rum ba ta ci nasara ba, to mun ci aji. To shikenan sai Sayyidina Abubakar ya yarda. Shikenan sai shekara 6 sun ka zo sun ka wuce, Rum ba ta ci nasara ba. Shikenan sai sun ka ce masa Sayyidina Abubakar ya kawo abin da ya aza, ya kawo raƙumi 10 da ya aza. Musulmi sun ka koma bakin ciki. Shine sai sun ka je sun ka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, a wannan riwaya ta Tirmidhi ba ka magana sun koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai kawai aka ce a shekara ta 6 sai ba abin da ya faru, sai an ka karɓi abin da Sayyidina Abubakar ya aza. Amma a shekara ta 7 sai Romawa suka ci nasara. To shikenan sai Sayyidina Abubakar ya gane kuskuren da yayi, da ya yarda da shekara 6 maimakon yarda da bai usinin ɗin da aka ce gaba kiɗa. To wannan ita ce riwaya da Tirmidhi ya kawo. To wannan riwaya ta Tirmidhi cewa ta yi da an ka shekara ta 7 sai Romawa sun kaci nasara. Ita kuma riwaya a Tabari cewa ta yi ba a ci nasara ba sai bayan shekara 9. Kun fahimci abin da nake ƙoƙarin fitawa? Yawwa. To mi a bambancin su? Bambancin su shine lissafin riwayar At-Tabari an fara ta ne daga yaƙin farko wanda Farisa ta fara cin nasara, shine yaƙin Antioch, Antakiya, wanda ya faru a shekara ta 613. Ita ko riwayar Tirmidhi lissafin ta ya fara daga shekara ta 614, lokacin da Farisawa suka ƙwace Falasɗin da birnin Kudus. Kun gane bambanci? To shi wannan na ƙwace Falasɗin shi ne duniya ta fi sani, shi ne ya fi shahara, kuma shi ne aka giya na riwayar At-Tabari a kan shi, wai riwayar Tirmidhi wadda Aljazairi ya ɗan ƙero ta kaɗan amma bai kammala ba. To abin da ya sa kun ga ana samun wannan shine nake ta maimaita muku, yaƙin Farisa da Rum yaƙi ne wanda an ka daɗe ƙwarai da gaske ana yin shi, wanda Ko daga lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cikin wannan yaƙi, ana ce ana ta yin shi, ana ta yin shi, ana ta yin shi. Don haka so da yawa wato lissa kaga yanzu tsakanin yaƙin Antioch da yaƙin Kudus shekara ɗaya ne bambanci. To kaga kenan wato kuma sai 'yan kasuwa sun tafi can sannan su samo labari su dawo. Don haka wani lokaci wato daɗewa ma aka labari bai iso ba. Don haka sai ya zama cewa kowane lissafi sai zo daban-daban. To wannan yanzu kaga in ka ɗauki shekara ta 614, in an ka shekara 7, wai an ka shekara 6, nawa zai kama? Shekara da in aka shekara 614, in an ka lissafa da shekara 6 da ishirin da to ka gani da yake an fara yaƙin ne na Kudus shekara 614, amma an kare shi ne shekara 615, wato an ɗan jima ana yi. To kaga lissafi ya kamata mu ɗauke shi daga shekara ta 615 sanda an ka kammala. To in mun ka ƙara shekara 6 nawa za mu samu? Kaga da 21. To kaga daidai lokacin ne su Qurayshawa sun kace masa Sayyidina Abubakar, to kaga ai Rum bata ci Farisa ba, wato shekara ta 621. To amma a shekara ta 7 shine shekara ta 622 sai Rum ta ci Farisa. Kun ga yanzu lissafin ya zo daidai kenan. To shine wato can da farko lissafin wasu sun lissafa da yaƙin Antioch, wasu kuma suka lissafa da yaƙin Qudus. Amma daga ƙarshe duka dai nasarar farko da Rum ta fara samu to shekara ta 622 ce, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. To a wata riwaya kuma kaga shine aka ce da Annabi sallallahu da shekara 6 suka cika, ko da shekara 7 suka cika, sayyidina Abubakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai don mi kassa shekara 7? Kaga shi wannan shine muka karanta wato yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai ka je ka ƙara shekara 2 ka kuma ƙara yawan raƙuma. To da yaje sai ƙara raƙumi suka kai 100, ya ƙara shekara 2. To shi ba ita ba wannan riwaya ta koma ne ga yaƙin farko, wato shine yaƙin Antioch wanda aka yi a shekara ta 613. To a taƙaice dai wannan su ne abin da yasa saboda riwayoyi sun zo. Akwai littafai wanda Turawa suka rubuta na tarihin musulunci waɗanda ake ce ma mustashriqun, su ne malaman Kirista waɗanda suke zuwa su karanci addinin musulunci don su soki addinin musulunci. Kun gane? Malamai ne na Kirista, sai su je su karatu mai zurfi game da addinin musulunci saboda su samu hujjojin soke addinin musulunci. To ana ce masu mustashriqu. To sun rubuta littafai da musamman sun yi ƙoƙari su ɓata tarihin musulunci. To a wurin waɗannan ayoyi irin waɗannan turawan sun yi rubutu mai yawa mai yawa don su nuna cewa Allah bai faɗi gaskiya ba a wannan wurin. Ƙoƙarin da sun ka ta yi kenan, sai su nuna cewa Allah ya ce abu zai faru amma bai faru ba. Amma kawai waɗannan riwayoyi shine suka yi ta wasa da su. Kun gane? To shi yasa in duk malamin tafsiri wanda ya san abin da waɗancan turawa sun kai na ɓarna, to in ka zo ga waɗannan ayoyin dole ne kai ka warware wannan matsala ta yadda ko da wata rana wani musulmi ya gamu da waɗannan rubuce-rubuce sai ya fahimce da abin yake. Yawa yadda al'amarin yake shine yaƙin nan an daɗe ana yin shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To amma in ka gane cewa gasar da wannan ya faru, gasar da wannan ya faru, gasar da wannan ya faru, to za ka gane kowace riwaya akan wani lokaci aka azata, kuma sai ka gane lissafin da duk abu guda ne. Saboda abin da Allah ya faɗi dai shine Romawa za su ci nasara akan Farisawa, kuma Romawa sun ci nasara akan Farisawa a shekara ta 622, babu saɓani akan wannan, ba saɓani. A shekara ta 622, shekarar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sabanin da ake da shi shine lissafi Akan shin yaƙi na farko an ka fara lissafi ko yaƙi na biyu? To su kuma waɗannan abin da adda muhimmanci cikinsu shine dukansu sun faɗo cikin abin da ake kira bid usini. Saboda in ka lissafa daga shekarar yaƙin farko shekara 9 ne, in ka lissafa daga yaƙi na biyu shekara 7 ne. To da shekara 9 da shekara 7 duka sun shigo cikin ma'anar bid usini. Don haka Allah bai karya ba, don Allah bai ce maka shekara 9 ba, ko ya ce? Allah bai ce shekara 7 ba, ko ya ce? Abinda Allah ya ce bid usini. Don haka duk abin da ya shigo cikin bid usinin, in dai cikin bid usinin an kai shi, to Allah ya faɗi gaskiya. To don haka wannan ayoyi ayoyi ne waɗanda suka tabbatar da Ƙur'ani daga wurin Allah yake, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, mu'jiza ce, gaibi ne, Allah ya faɗi kuma ya tabbata. Sannan su turawa kafirai, wato kiristoci, borin kunya ne suke yi, saboda ayoyin suna karantar da yadda musulmi suka mara ma kirista baya. Amma yanzu ga malaman kirista suna ƙoƙarin cewa wai ma abin bai faru ba don ɗai su yi faɗa da musulunci. Ai kaga an samu matsala ko? Allah ya kiyaye mu. To wannan kenan. To ina ganin a ci abin da za mu kammala wannan ɓangaren karatu da shi na wannan lissafe-lissafe da riwayoyin da suka zo game da lissafe-lissafe wanda duk turawan sun yi ƙoƙarin amfani da su, saura riwaya guda biyu yanzu. Akwai riwaya wadda ta ce Rum ta ci nasara akan Farisa a shekara ta 624, shine shekara 2 bayan hijira, ranar yaƙin Badar. Allah ya ba musulmi nasara a Badar, kuma Allah ya ba Rum nasara akan Farisa. Sannan akwai wata riwaya ta biyu da ta ce Rum ta ci nasara akan Farisa a shekara ta 628 miladiya, lokacin sulhun Hudaybiya. Musulmi sun yi nasara da sulhun Hudaybiya, su kuma Romawa suka yi nasara akan Farisawa. To su turawan Kiristoci daga cikin ƙoƙarin bata wannan kisa da suke yi shine sai suka ce ai ma ba a san lokacin da kenan Romawa sun kai nasara akan Farisawa ba, a san lokacin da ake nufi ba kenan. Kuma sannan ma su musulmi wato ba su ma san lokacin da aka ci nasara ba. Sannan kuma ai shekara ta 624 da shekara ta 628 ai duk sun wuce bin usni. To shekara ta 624 da shekara ta 628 duk sun wuce bin usni ne, gaskiya ne. Amma magana cewa musulmi ba su san lissafin da suke ba, wannan ba gaskiya ba. Abin da ya faru shine nasarar farko wadda Romawa suka ci akan Farisawa ita ce shekara ta 622. Duk littafan tarihin duniya sun tabbatar da ita. In ka je a Encyclopedia Britannica haka za ka ganin shi rubuci. In ka je ga kai dai a taƙaice in gaya ma duk wani littafi na tarihi, ko tura sun ka rubuta shi ko larabawa sun ka rubuta shi, to ta tabbata cewa nasarar farko wadda Roma suka ci akan Farisawa shekara ta 622 miladiya shi ne shekara ta ɗaya ta hijira, shekara ta ɗaya ta hijira shi ne nasarar farko. Amma daga nan Romawa sun ci gaba da cin nasara akan Farisawa, sun kai ta korarsu, suna ta ƙara tura su baya. Don haka nasara ta biyu mai girma wadda Romawa sun kaci akan Farisawa ta faru ne shekara 2 bayan wagga nasara ta farko, shine shekara ta 624. Kuma sai an kai muwafaka ranar da Romawa sun kaci nasara ta biyu, ran nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara akan Qurayshawa a Badar. Kun ga sai zama nasarar Romawa ta tafi tare da nasarar musulmi. Sai zama musulmi suna murna biyu a ran nan, suna murnar cin nasarar yaƙin Badar, suna kuma murnar nasarar Romawa sun ci Farisawa. Amma ita waccan magana ta farko an riga an gama ta. Kun ga yanzu wata sabon magana ce aka yawa. Don haka duk hadisan da suka zo suna magana akan cewa Romawa sun ci nasara akan Farisawa a ranar Badar, to duk gaskiya ne, ingantattun hadisai ne, kuma abin ya faru. Amma a gane cewa magana daban da wagga ta farko.
wadda Sayyidina Abubakar ya yi ajin raƙuma. To sannan Romawa sun ci nasara ta ƙarshe akan Farisawa a shekara ta 628 miladiya. Ita ce nasarar ƙarshe wadda daga gare ta sai Farisawa sun ka kasa ci gaba da yaƙi. Don haka sai an ka zauna teburin sulhu, sai an ka yi sulhu, an ka gama, an ka aje yaƙi. Ga lokacin ita Rom duk ta ƙwato duk ƙasashenta gaba ɗaya waɗanda da Farisa ta ƙwace. To yanzu duk ta ƙwato su gaba ɗaya. Don haka yanzu ita Farisa an mai da ita cikin ƙasarta ta farko ta asali kafin ta kawo ma Rom yaƙi. Don haka to sai an kai sulhu, sai sun ka ce to yanzu an dakatar da yaƙi, Farisa ta tsaya inda take, Rom ta tsaya inda take. Su kuma Romawa suka ce ma Farisawa, to tunda an yi sulhu, ku dawo mana da cross ɗinmu na asali wanda kun ka ƙwace a birnin Kudus. Sun ka dawo masa da abinsu. Sai shi sarkin Rom daga nan Sham, daga birnin Damascus, ya yi alkawari ba Allah cewa zai tafi ƙasa har zuwa Kudus. Ana wato mutane suna ɗauke da wannan cross, ya je ya kai shi ya aje shi har inda an ka ɗauke shi can da. To shine wato an ka shinhiɗa mashi jaddar duma tun daga birnin Damascus har zuwa birnin Kudus da ya taka ƙasa. To shine ya ci gaba da shi da jama'a ta sun ka ci gaba da tafiya ƙasa babu takalmi don a je a maida cross inda yake. Eh, shi ne fa daga waɗannan sarakunan ne. Aka aiki ne irin na waɗancan sarakuna na da. Shine yanzu sai a azama shugaban ƙasa jaddar duma ko kuma gwamna. To shine to sai aka aza mashi. To wannan ya faru a shekara ta tsakanin shekara ta 627 zuwa 628 miladiya. Wato an gama yaƙin ne daidai ƙarshen shekara ta 627. Shi kuma wannan buke an yi shi ne wato shekara ta 628. To sannan ya yi wannan buki na wannan tafiya. To wannan lokaci kuma sai ya yi daidai da sulhun Hudaybiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Qurayshawa shekara ta 6 da hijira. An kai sulhun Hudaybiya. To kaga sai zama nasarar Romawa, sai ta zama kuma nasara ga musulmi ita ma. Sun kai nasarar yin sulhun Hudaybiya a shekara ta 6 da hijira. To amma babban nasarar musulmi wadda sun kai shine wannan gama yaƙi da an kai. Shi kuma Annabi ya yi sulhu da Qurayshawa a Hudaybiya. To sai zama shine mabuɗin farko na cin duniya, na musulunci ya ci duniya ga baki ɗayanta, na kafa daular duniya ta musulunci. Me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi sulhun Hudaybiya ya koma gida. Su kuma can sun yi sulhu ko sarkin Farisa ya koma Farisa. Yana komawa an kai mashi juyin mulki, ya mutu, an ka kashe shi, ya zama wani ya hau. Shi kuma a wani ƙauli kenan, wasu kuma sun ce shi ne da ya ci gaba. Amma shi sarkin Rom to shi ne sarkin dai. Kun ga mun bashi akan cewa yana tafiya zuwa ƙasa zai je Kudus ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam na koma Madina, duk sai ya rubuta masa wasiƙu. Duk sai ya rubuta masa wasiƙu. Ya rubuta ma wannan sarkin na Rom wasiƙa. Kaga sun gama yaƙi ko? Suna ganin cewa yanzu ko shikenan zama lafiya ya samu yawa, bari su zo su ci duniya ko? Sai Annabi ya rubuta musu takarda, ya aika masu zuwa ga sarkin Rom, ina kiran ka zuwa ga musulunci. Ko da wasiƙan nan ta cimma sarkin Rom ya kai Gaza, wannan Gaza da kun kaji ana yaƙi yanzu, to shi ya kai can sai wasiƙa ta cimma Gaza ba? Shine sai ce akwai wasu Larabawa manya waɗanda sun ka zo Sham kasuwanci, 'yan Makka waɗanda sun ka san wannan mutum da ya rubuta wani takarda. An ka je an ka binciko ba, sai an ka sa'a Abu Sufyan ya je kasuwanci. Don haka sai ce a gayyato masu. To shine an ka gayyato su Ya yi ma Abu Sufyan tambayoyi, ba zan shiga cikin wannan dogon hadisin, amma dai ya yi ma Abu Sufyan tambayoyi waɗanda Abu Sufyan ya ce wallahi wato inda ba don gudun faɗuwar girman shi ba da ya faɗi ƙarya a wasu daga cikin amsa waɗannan tambayoyi ko, amma dai sai amsa su daidai da daidai. To shine har sarkin Rum ɗin ya ce ya ji dai cewa lalle ya tabbatar da dai lalle wannan manzo ne daga Allah, kuma ya ji dai cewa kamata a yarda da shi. To amma fa da ya tattauna da shi yan majalisa ta sai sun ce mi kaka ne kana nan yanzu za mu saki addinin Kirista mu bi wani wanda ba a san shi ba? To sai ji tsoro kada su mai juyin mulki, don haka sai ya ce a'a, kawai dai na ba ku labari ne, amma dai mu ci gaba da addinin mu kawai shikenan. Wannan abin da ya yi to shi ya ba da dama musulmi yanzu kenan an kira Rum zuwa ga musulunci bata karɓa ba, mai rage a yaƙe ta. Haka wasiƙa ta je wajen sarkin Farisa. To shi malaman tarihi wasu ma da suna cewa wato wani gwamnan shi na wata ƙabilar Laraba da ake ce ma Gassan. To gwamnan Gassan shi ya karɓi wasiƙar, amma ya aika an faɗa ma sarkin Farisa, ya ce ai ga abin nan, ga wani ya aiko ta wasiƙa, wai ya ce wai shi manzon Allah ne. Shi sarkin Farisa ya ce kan ma ku kawo mani shi nan, ku gama da shi can. Sai aka kashe wa abin nan ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jeka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga su kuma sai suka halasta ba jinin su ga musulmi. Kun fahimta ko? To haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wasiƙa Masar, ya aika Yaman, ya aika wasu wurare da kuma Habasha, duk ya aika. Wato sulhun Hudaybiya daga lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya kafa daular duniya, ya kira duk duniya gaba ɗayanta, ya gama aikin da Allah ya ɗora mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da isar da saƙon Allah ga kowane ɓangare na duniya. Amma fa babu ɓangaren duniya da karɓa mai. Don haka ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala aikin shigar da musulunci a Aljazira da aka yi fatahu Makka, shi fatahu Makka sai ba da dama ita Jaziratul Arab sai an ka gama da ita baki ɗaya, shikenan sai ta zama ci aika wasiƙu. To sai Annabi ya bar shi ga sahabbai, sahabbai su sun ka ci gaba da shi. Nan gaba kaɗan za mu dawo akan wannan tarihin, amma yanzu dai wato na kawo mana wannan ne domin ruwayoyi guda biyu da suka zo 22 shekara ta ɗaya ta hijira. Nasarar Badar ita ce shekara ta 624 miladiya, shekara ta biyu ta hijira. Sai nasarar shekara ta 628 ita ce wadda ta yi daidai da sulhun Hudaybiya, shekara ta shidda ta hijira. To kun je da wannan al'amari ya faru. Kila abin da kawai ya kamata mu ƙara a nan, abin da ban faɗi ba kawai wanda ya zo cikin tsarin jerin gwanon ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gwagwarmayar Romawa da Farisawa, abu guda ne kawai abba mu faɗa ba a nan, shine Isra'i da Mi'raji. Kaga lokacin da aka yi wato shekara ta 615 miladiya, Farisawa suka ƙwace birnin Kudus hannun Romawa. To amma bayan sun ƙwace shi sai suka ba Yahudawa dama, sai suka sake gina wato wurin bauta. Wurin bauta wanda shi wannan wurin bautar shine a musulunci ake kiran shi Masjidul Aqsa, amma ga lokacin bai zama masallaci ba, ana kiran shi wurin bautar Yahuda, sai suka sake gina shi. To don haka a shekara ta 120 miladiya, shekara biyu kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya Isra'i da Mi'raji zuwa wannan wuri. Kaga kenan ko da Annabi ya Isra'i zuwa Qudus, Palestine tana hannun Farisawa, ta fita daga hannun Romawa tana hannun Farisawa. Amma Allah ya riga ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Qudus din za ta sake komawa hannun Romawa, amma bata riga ta koma ba sai Isra'i da Mi'raji. To don haka shi Isra'i da Mi'raji Ya tabbata ne daidai lokacin da Kudus take hannun Farisawa. Wannan kenan insha Allah. Na muna da lokaci mu ci gaba? To alhamdulillah, alhamdulillah, sai mu dakata a nan kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau dai ba mu da tambaya ko guda a nan wurin, da haka sai mu yi addu'a kenan. To ai malam barka da zuwa. Muna yi ma Malam Yakubu barka, Malam Yakubu Bauchi da ya samu halarci wannan majalisi na tafsiri, muna mashi barka da zuwa. Ko kana da yan kalma ɗaya ko biyu malam da zaka ci? To mai addu'a kenan. Malam muna godiya ƙwarai da ka ziyarto mu. Allah saka da alkhairi. Me yaushe ne aka sa tafsirin ka a rediyo? Da ƙarfe ana sa tafsirin da Malam Yakubu Bauchi ke a gidan rediyon Vision FM malam ko? Vision FM a daidai wannan lokaci? 9 zuwa 10. To masha Allah. Saboda haka duk waɗanda suke yawa. To masha Allah. To sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-quluba qad ijtama'at ala mahabbatik waltaqat ala ta'atik wa tawahhadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati shari'atik فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها وهدها سبلها وملأها بنورك الذي لا يخب واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى نعم النصير. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم مكن لدينك في الأرض وافتح له قلوب الناس. اللهم أذل شريعتك أن تحكم في الأرض وأنت تسود برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.